Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 13. A lokacin iddata ta cika cif, lamarin da ya ɗan ƙara jagula lafiyar jikin kenan. Sai da ya Hamma ya dinga bani baki tare da lafuza tausasa. Har mamaki nake in naje na furta wasu lafuza masu kwantar da zukata. Da yamma wata Asabar, bayan Daso ta dawo daga tallar nono, muna ɗaki muna ɗan taɓa hira. Fuskar ta cike da farin cikin ganin jikina yayi kyau. Duk da na rame fiye da tunani, fuskata ta yi fayau. A jinyar da na kwanta na samu kulawar mutane uku da ba zan mance da hidimar da suka yi min ba. Daso, Yaya Jatau da Ya Hamma. Duk kwanan duniya Daso ita ce mai bani abinci a baki tare da gyara min kwanciyata. Ko amai na yi ita ce ke kwashewa. To a wannan kwanciyar jinyar da na yi, na yi jinin al'ada, hatta da tsumman jini da ɗan kamfaina Daso ke wanke min da ruwan toka ta shanya su. Wanda zai maka irin wannan aikin ba ƙaramin masoyinka ba ne. Yaya Jatau kuma kullum in zai dawo daga kiwo yana kawo min wani gasasshen hanta mai yaji. Shi nake ci da daddare, shi kaɗai nake iya ci ba tare da na ji tashin zuciya ba. Yaya Hamma kuwa shi ya dinga bin ƙauyuka ruga-ruga don sama min magani. Wani gari wani ganye. Ko kiwo ya ƙi ya mai da hankali akai har sai da ya ga samuwar lafiyata. Kuma kullum a cikin yi min nasiha da tattausan lafuza yake yi. Muna ɗan hirar mu muka ga an buɗe labulen kaban da ke ƙofar bukkar mu. Yaya Hamma ne ya shigo hannun shi riƙe da kwano. Daso ce ta miƙe ta karɓi kwanon ta dire a gabana tana dariya ta ce, na san ai nata ne ko Yaya Hamma, shi yasa na dire mata a gabanta. Dariya yayi tare da nuna ta da yatsa ya ce, kin ganki akwai zolaya, ai ita ce mara lafiya a gidan, shi yasa na kawo mata ta sha romo. Sai ta ce, ni ma in na kwanta jinya ashe zaka kula da ni sosai irin kulawar da ka ba Jabu. Da ni da ita duka sai muka kafe shi da idanu. Sai da ya zauna a ƙasa ya tankwashe ƙafar shi kana ya ce, ai kamar ratayayyen haƙƙi ne a kaina in kula da ku, ko da a gidan mazajen ku kuke, balle kuma kuna gaban mu. Jabu ya ƙarfin jikin, yaya haƙuri da rayuwa da haƙurin zaman ƙauyen mu mara wuta balle ruwan daɗi. Dan murmushi na yi na ce, jiki alhamdulillah, sauƙin yana samuwa, babu abin da zan ce sai godiya, kuma ina godiya da wannan ɗawainiya. Bayan na bashi amsar na sauke kaina ƙasa. Ai ya zame mana dole. Ki daina godiya ma Jabu. Miƙewa tsaye yayi. Ba dai tafiya ba, cewar Daso. Tafiya zan yi, dama abinci na kawo mata in kuma ƙara ganin jikin nata, amma dai ku shirya zuwa dare zan zo mu leƙa dandali. Jabu ta ga yadda muke wasannin mu gwanin sha'awa, wala Allah hakan ya rage mata raɗaɗi. Dariya na yi musu kawai, ai ni na rabu da nishaɗi tunda na rabu da Gwadabe, dan nishaɗi na wajen tsuntsun soyayya. Amma a fili sai na amsa da cewa Allah ya kai mu. Ko dai in ƙarfafa musu tunda burinsu su ga na saki jikina. Da haka muka yi sallama, ba mu muka fito daga cikin bukkar mu ba sai da muka sallaci sallar isha. A tsakar gida muka ci farfesun da ya Hamma ya kawo min har da Yafendo da Jatau da Hari matar shi. Muna gama ci sai ga ya Hamma ya shigo, yana sanye da wani yadi mai ruwan bula ɗinkin shara. Yadin nan duk ya gaji ya yi laushi sosai sai laɓewa yake a jikin shi. Wandon jikin shi kuma na koren yadi ya saka, ya ɗauko hular tashi. Kafiya na ce irin hular da Fulani suke mugun so ɗin nan, 'yar Madina mai fara da baƙa a jiki. Kafar shi kuma sanye da takalmin roba mai ruwan bula duk ya fashe, sai ƙamshin wani turare mai ƙarfin ƙamshi yake yi. Da ya isa wajen su Yafendo da ke akwai fitilar a ci balbal na hango kwalli dan baɗau a fararen dararen idanun shi har zazzagowa ya yi. Bayan ya gaida da su Yafendo ya yi ma baba bayanin ya zo ya kai mu dandali ne, sai ya fita waje ya ba mu sarari don mu kintsa. Da su maza ku tashi ku shirya, abin nema ai yau ya samu ko? Dariya muka yi mata kawai, ni dai mayafi kawai na ɗauka. Sanye nake da kuɗaɗɗen riga da zani, saɓanin Daso da sai da ta shafa kwalli har da jambakin majigi ta sa malaɓanta. Cikin zolaya na ce, har da kwalliya ko za a samu mana bazawari ko? Dariya ta yi kawai ta ce, kayya ai tun da na rasa Cubaɗo ban sake tsayuwa da kowa ba. Ni ma abun ma wani irin ba fasali yake yi min. Eh dole zaki ji bambara kwai, wai namiji da sunan Hajara, amma ya muka iya, haka Allah ya zabar mana. Fatan shine Allah ya sada mu da mazajen da za su ji tausayin raunin mu. Gara ma ke da su mijinki rasuwa yayi fa. Ni fa Gwadabe yana doron duniyar nan raba mu akai a bisa tursasawar mahaifiya da dangin shi. Siraran hawaye ne ban auna ba suka biyo kan kuncina. Dafa kafaɗa ta da so ta yi jikinta a mace ta ce, mu yi haƙuri kawai mu rungumi ƙaddarar mu. Allah yana sane da mu, bai mance mu ba. Ta yiwu ya shirya mana kyakkyawar rayuwa a gaba, ta yiwu kuma wahalar rayuwar mu ne zai fara.
Amma duk abin da ya samu bawa ya fawwala wa Allah. Wannan gaskiya ne, muna fatan kyakkyawar rayuwa. Allah ya sada mu da mazajen da dan so za su ji kamar su mallaka mana numfashinsu don mu daɗe mu yi ƙarko. Mu je mun bar Yaya Hamma a waje na ta faman jira. Kafin in rufe baki muka je Yafendo tana kwaɗa kiran sunan mu tana yaren Fulanci. Ba shiri muka fito tare da ficewa a gidan. Ko da muka kama hanya sai cin karo muke da mata da samari suna nufar dandali. Ina gefen hannun daman Yaya Hamma, da suna gefen hagun shi, mun sanya shi a tsakiya. Sai hira yake jan mu da shi, da su ce ke bashi amsar duk abin da ya tambaya. Ni tunanin Gwadabe da yarana da kuma tunanin ta wace hanya zan bi dan ganin na sanya Dada a farin cikin dariya da walwalarta ta dawo Kawai nake. Wani sashe na zuciyata sai kawai kwatsam ya ce, me zai hana ki nemi uwa ne in dai bata tafi ba, ke ma ta yi miki hanya ki tafi. In kika tara kuɗi ne kawai za ki iya ɗauke mahaifiyarki ki raba ta da azzalumin miji, ki kuma raba ta da tallan nono. Wannan shine hanya mafi sauƙi. Tunda ba kya kashe mata aure ba, ba tare da kin shirya mata gidan da za ta rayu da yaranta ba, kuma ba za ki hana ta tallan nono ba har sai kin samo abin yi ko kuɗi a hannunki da za ki ma rayuwarta hidima kamar yadda mahaifinki ya yi mata kafin ya rasu. Nan take sai nake ganin kamar ma na samu mafitar cire Dada cikin ƙangin rashin 'yancin da take ciki. Na a shirye nake ko matakin shari'a ne zan bi muddin ya ƙi sawwaƙe mata igiyar ƙaddararren auren shi. Lokacin da na kwanta jinya take yawan sintirin zuwa duba ni. Cubi ranar ta shigo da kuka take labarta ma Yafin da cewar Dada tana gida babban su ya dake ta ya kumbura mata fuska saboda sintirin zuwa duba ne da take yi, wai ya ishe shi sai ka ce ni ce kaɗai yar da ta haifa. Lamarin da ya sa ƙannena suka haɗa kansu suna kuka tare da addu'ar Allah ya kawo ma Dada mafita ya cire ta a cikin wannan ƙangin. Daga ranar kullum ƙwaƙwalwata cikin tunanin sama ma Dada mafita nake, ko da kuwa zan rasa tawa mafitar. Sai yau Allah ya yi na tuna abin da nake ganin zai iya kawo ƙarshen hawayen Dada. Tafiya Kano ya kama ni gobe da izinin Allah, dan Bahaushe gwani iya tsara zance cikin hikima da azanci. Yakan ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, ko kuma ya ce da safe ake kamun fara. Jabu, tunanin me ke haka mai zurfi har mun iso dandali baki sani ba? Na lura jefa ƙafafuwanki kawai kike yi. Cewar Daso wacce ta kafe ni da idanu. Yaya Hamma shi ma ido ya zuba min. Suna sauraron abin da bakina zai furta da sunan amsa. Iska na ja daga hunhuna na furzar kana na ce, tunanin rayuwa kawai nake yi Daso. Ai baka isa karɓa zuciya da tunani ba. Ko da ayyane ayyane ne. Na ja bakina na tsuke, na ƙura ma wutar karar da ke ci balbal a tsakiyar dandalin ido. Wajen yayi haske sosai, ina iya hango kwalliyar mata da maza. Wutar nake kallo yadda take tartsatsi, amma abin da zuciyata take ciki ya fi ƙarfin tartsatsin wutar. Jin zafi nake yi da ya wuce doka da oda. Hannuna Daso ta kamo, muka nemi wani benci da babu kowa muka zazzauna. 'Yan berorin 'yan mata sai wasannin gaɗa da waƙe-waƙensu na Fulani suke yi. Samari sun kewaye su sai tafi da ɗaga sandunan su suke. Kin ga dandalin mu ko Jabu? Allah ya sa wasannin al'adunmu sun burge ki. Cewar Yaya Hamma wanda yake zaune kusa da ni. Murmushi kawai na yi mishi ina soke kaina ƙasa ina kallon yatsun ƙafata. Jabu, tunanin menene ya bujuro miki duk ya sauya kamanninki? Kin ga lafiya abin tattalawa ce ga duk wani rayayye. Me zai hana ki tausaya mana ki daina wannan tunanin ko don lafiyarki da farin cikin masu son ganin ki cikin ƙoshin lafiya? Kallon shi na yi ne mai murmushi, idanuna cike da hawaye. Shi ma murmushin ya bi ni da shi. Kafin in ce wani abu sai ga wani matashi ya ƙaraso gaban mu da sandar shi rataye bisa kafaɗun shi. Amma in babu damuwa ina so ka bani dama mu zanta da Daso. Na jima ina bibiyar ta domin ta bani damar ko sauraron abin da ke tafe da ni ta ji amman taƙi. Ya Hamma ya dubi wannan matashin, ya dubi Daso wacce ta turbina fuska kamar ba ta dariya. To je ka, za ta zo yanzu. Kuma ni Hamma na baka damar zuwa zance wajen Daso. Manga daga yau kuma yanzu. Daso tashi ki je, Manga zai yi magana da ke. Na san ganin rashin wasa gami da murtukewar fuska ne yasa ta bi shi ba don ranta ya so hakan ba. Tafiyar ta ke da wuya ya Hamma ya ce, ba ni labarin abin da ke damun zuciyarki. Na yi miki alƙawarin magance miki matsalar duk girmanta. A'a Yaya Hamma, babu komai. Ni dai ina so gobe zan je garin Kano, amma na yi maka alƙawarin kwana 2 rak zan yi zan dawo. Da sauri ya kalle ni har tsoron da yake son ɓoyewa ya kasa ɓoyewa. Kano kuma ba dai wajen tsohon mijin kike son zuwa ba ko ganin yaranki ba. Kin san yin hakan a wannan halin da kike ciki ka iya fama miki ciwon da ke zuciyarki. Da sauri na katse shi da cewa ko ɗaya ba abin da zai kai ni Kano ba kenan. Akwai wani shiri da nake son in yi ne a can Kano. In abin ya tabbata kai ne mutum na biyu da zan faɗa ma bayan Daso. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, au, ashe Daso ta fi ni matsayi a wajenki. Sai ta sani kafin ma in sani ko? To na gode. Yanda ya turbina ya kyakkyawar fuskar shi sai ya bani dariya. Ba haka nake nufi ba, saboda ita ɗakukin mu ɗaya da ita ne, amma kana da matsayi a waje na gaya. Ko tafiyar nan da zan yi gobe babu wanda na sanar ma sai kai. Sai mun koma gida zan sanar ma da Yafendo. Daɗi ya ji sosai sai kuma na ga damuwa ta maye gurbin daɗin. Allah ya sa ba ƙauyen mu ba ne ishe kike son komawa maraya. Sai da muka shaƙu da ke kike son ki gudu ki bar mu da kewa. Daso ce ta dawo ta zauna jagab a gefe na tana rishin kuka. Ni ya Hamma bana son Manga, ba zan iya rayuwar aure da abokin Cibaɗo ba. Gani zan yi kamar na ci amanar Cibaɗo ne. Gashi kai ka ce ka bashi izinin zuwa zance, kuma kaf garin nan waye bai san zafin kishin matar Manga ba. Ni ban shirya jefa rayuwata a cikin haɗari ba gaskiya. Dubanta yayi ran shi a ɓace, ko me ya tuna oho sai ya shiga aikin rarrashinta gami da yi mata nasiha. Mijinta ne dai ta rasa shi har abada, ya zame mata dole yin sabon aure ko da ba don sha'awa ba ko don tsira da mutunci. Ya ɗaura da cewa, kuma kin san baba ba zuba ido zai yi ya barki ki ta zama a gaban shi babu aure ba ko? Lokacin da zai matsa miki da fito da miji nake jiye miki. Dan in baki fitar ba
A al'ada za ta haɗa ki aure da wani ɗan uwanki ko kina son hakan ko ba kya so. Ni abin da nake jiye miki kenan. Sannan manga kaf rugar nan an san mutumin kirki ne, gashi da yawan shanu kuma jarumi ne. Kowace bafulatana burin ta auren jarumin namiji. Zaman dandalin dai haka muka ƙare shi babu armashi. Yaya Hamma ya mayar da mu gida. Muna shiga a daren na sanar ma Yafendo ina so zan je Kano in Allah ya kai mu gobe. Kwana 2 kuma zan yi. Sai ta ɗan yi jim kamar ba za ta yarda ba. Kamar tana son tambaya ta Allah ya so ni, bata tambaye ni ba sai cewa ta yi da ni. Allah ya kai mu goben cikin rayayyu. Sai ki shirya da wuri, tafiya ce mai nisa. Da tunanin tafiya na kwana a raina har ma da mafarkin wai na je amma ban samu uwani ba sai Hafizu mijinta. Washe gari tun asusuba na yi wanka, ina yin sallah na fito da 'yar jakata ta hannu da kuɗaɗe na a ciki. Kaya ko kala ɗaya ban ɗauka ba. Na yi musu sallama akan zan biya wajen Dada da Baɗo mu yi sallama. Daso ce ta fito domin yi min rakiya. Muna fitowa muka ci karo da Yaya Hamma a zaune a bakin wata bishiyar darbejiya yana kallon ƙofar gida ya ga yaushe za mu fito. Ba Daso ba, ni kaina na yi mamakin ganin shi a wajen, dan sai da na yi turus. Tasowa ya nufo inda muke. Yaya Hamma, kai ne da sassafe haka a ƙofar gida, zama me kake a wajen? In ji Daso kenan. Dariya ya yi mata kawai kafin ya ce, tunda dai Allah ya ƙaddari ganawar mu ai kenan, babu gaisuwa sai tuhuma ko? Da fatan kun tashi lafiya. Muka amsa a tare, sannan muka gaishe shi cikin girmamawa. Gidan su Yaya Hamma muka soma zuwa, a ɗakin Yafendo muka zauna. A gurguje muka gaisa, na sanar mata ina so zan je birni amma kwana 2 zan yi. To Allah ya dawo da ke lafiya. Hamma sai ka kai ta har tasha ka tabbatar motar ta tashi kafin ka dawo. Allah ya tsare. Hamma da Baɗo suna garken shanu, ku je ku same su ko? Ke kuma Daso ki zo in kin taso tallan nono za mu yi magana muhimmiya da ke. Kan Daso a sanne ta amsa da to Yafendo. A garken shanu muka yi sallama da Hama da Baɗo sai addu'a suke yi min. Daga nan sai wajen Dada. Ni da Daso ne muka shiga. Yaya Hamma fur ya ƙi shiga, ya ce babban faɗa ne da shi. Bai fiye son baƙi suna shigar mishi gidan shi ba. Mu ma muna shiga ya tare mu har da sanda kamar zai doke mu. Kai ku tsaya nan, kar ku sake ku yi ƙara ko taku ɗaya a wajen, ya faɗa da Fillanci. Daso ce ta fassara min abin da ya ce. Wannan kalma da ya faɗa kamar an ce Dada ta fito ta duba sai firit ta fito daga bukkarta. Su Cubu kuma da su Yusufu suna tsakar gidan suna aikin dafa madara. Da sassarfa ta iso inda yake tsaye. Wallahi ɗaga sandar shi yayi kamar almara sai ya kwaɗa mata a goshinta, jini yayi tsirtuwa har a hijabi na. Cin hargagi yake mata magana da Fullanci. Hannunta ta dafe da goshinta ta yi saurin juyawa. Na fahimci umarni ya bata. Yusufu da Cubu ne suka yi kanta. Cubu ta riƙe ta zuwa ƙofar burkarta. Ku je Jabu, zan dinga zuwa duba ki. Na mance ne ban sanar miki ba. Ya kafa dokar kar ƙafarki ta taho mishi gidan shi. Da Yarbanci ta yi min magana. A jiya zuciya na sauke ina hango irin yadda sandar ta sauka a goshinta. Ba tare da wani babban dalili ba. Ko da da dalili, addini ya ba da umarnin a daki mace har a zubar mata da jini ne? Ko da ma suna da ƙarancin ilimin addini, rayuwarsu a kiwo da tallan nono take ƙarewa. Ji ne na sake jin ƙarfin gwiwar hukuncin da na yanke don cire Dada a cikin wannan uƙubar. Hawayen da zubo min nake gogewa. Baffa ya ɗaga sandar shi ya soke min a kafaɗata. Zafin ya ratsa dukkan ƙasusuwan jikina. Kafin in tantance tsakanin mamaki da tsoro, na ji Daso ta ihu ta ja ni mu rufa waje a guje. A guje muka wuce Yaya Hamma, sai biyo mu yayi da sauri yana tambayar ba a san abin da ya haddasa gudun. Daso ce ta bashi labarin abin da muka tarar. Ni kam hawaye kawai nake sharewa ina kallon mayafina da jinin dadana a jiki. Sanadiyar zuwa ganin ta kawai aka zubar mata da jini. Jabu ki yi haƙuri, mu kanmu mun rasa yadda za mu yi mu tsamo Dada daga cikin halin da take ciki a wannan gidan. Amma abin da nake so da ke shine, dan Allah ki taya ta da addu'a, kuma zan baki shawarar kada ki sake zuwar mishi gidan shi. Dada za ta zo har inda kike ta duba ki. Kar hakan ya sa in kika tafi ki ki dawowa. Hakan ka iya jefa ta a halin da ya fi wanda take ciki yanzu. Zaman ki tare da mu zai iya kawo mata sauƙi. Ke ce babba, ke zaki dinga rarrashin ƙannenki. Kin ga Baɗo kullum a cikin kuka da damuwar da Dada take ciki take. A jiya zuciya na soke kawai na ce, babu komai, na gode da shawara. Daso ku koma daga nan ni zan tafi. A'a, ai kin ji abin da dadanmu ta ce, da haka har sai na tabbatar da fitar motar ku a tasha. Daso ki koma gida ki. A wajen muka yi sallama da Daso, ni dai har muka gama wannan gwajab-gwajab ɗin zuwa gari hankalina baya ma tare da ni. Wai duk haka aure yake cike da ƙalubale, kowa da irin nashi? Oh, ya Allah ka kawo mafita a zamantakewar aure. Ya Allah ka ba ma mata mafita. Har muka shiga cikin babbar tashar Adamawa babu wanda ya ce da wani ƙala a tsakanin ni da Yaya Hamma. Dukanmu sai tufka da warwara kawai muke tare da karantar wasiƙar jaki. Fullo, Kano ne ko Kaduna ko Zaria, ga motar Haɗejiya. Cewar ma'aikatan tashar da suka nufo kanmu har suna rige-rige. Kano za ta je, nawa ne kuɗin motar? Cewa Yaya Hamma tare da cusa hannu a aljihu. ₦1,200 za ta biya. Kuɗin ya zaro ya ƙirga ya ba su, ni kuma ya miƙo min 1,500. Ƙin karɓa na yi, ya dube ni rai a ɓace ya ce, in baki karɓa ba za ki bar ni cikin damuwa da kokwanton dawowar ki rugar nan.
Ni kuma da na tuna zaki iya ƙin dawowa ko zaman rugar mu ya ishe ki, take sai in ji fargaba ta dirar min. Jiya ɓarawon bacci ne ya ɗebe ni, shi ma cike da mafarki akan tafiyarki. Ungo kuɗin nan, ko tsaraba kya yi musu. Na gode sosai ya Hamma, insha Allah ba zan wuce kwana 2n ba. Kuma dan Allah ka je ka dubo Dada. Ko a ɓoye ne ka kai mata magani, kai mata bayani kwana 2 zan yi. Ya Hamma bai bar tashar nan ba har sai da ya ga fitar motar mu. Sai da motar mu ta yi nisa sosai na daina hango hannun ya Hamma a sama yana yi min adabo. Ban daina waige ba har sai da na daina hango shuɗiyar rigar shi. Ajiyar zuciya na sauke, lamshe idanuna ina tunano yadda Baffa ya kaɓɗa ma Dada sanda. Wannan dalilin shine yasa kullum in zan ga Dada sai in ganta cikin rashin kuzari da rashin walwala. Kullum cike take da tunani. Ta haɗu da azzalumin miji wai kafiya. Talan nono ya cinye mata lafiyarta da kuzarinta. A shekarunta ya kamata a ce tana zaune a nutse yaranta na hidimta mata, ba wai ita ta fita tallar nono ba. Kuma mijinta na cin zarafinta har ma da fitar mata da jini. Wallahi da Baffa zai iya amincewa in fashi tallar nonon, da tuni na fanshe ta na zama 'yar tallar nono kamar yadda ya zama al'adar matan Fulani musamman mazauna rugage. Ya zame min dole in yi duk abin da ya dace na ganin na kawar ma da Dada ƙwallar da ta daɗe tana zuba a idanunta. La'asar dab magariba muka shiga garin Kano. A unguwa uku muka sauka. Ina fitowa titi na samu bas har ƙofar layin su Uwani. Na koyi sa'a tana gida, tana tsakar gida tana kwasar tuwo. Hafizu kuma yana shanya kayan yara a igiya. Tana gani na ta hau marar hannunta ta miƙe a zabure. Ya buke ce haka a fujajen? Tana faɗin haka na fashe mata da kuka a tsakar gidan kamar ƙaramar yarinya. Uwani ja ta kuje ciki maza, cewar Hafizu. Hannuna Uwani ta ja muka shiga ciki. Wallahi na fi minti 30 ina kuka, take zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Uwani da Hafizu suka rufu a kaina suna rarrashi na. Da ƙyar na haɗiye kukan nawa, bakina na ambaton Allah. Ganin na ɗan samu nutsuwa ne Hafizu ya fita ya bamu waje. Ƙawata lafiya kuwa? Kin ga yadda kika yi baƙi kika rame kuwa? Gabaki ɗaya kin koma wata 'yar ƙauye, me ke faruwa? Kin shashsheƙa na ce. Labarin da tsayi Uwani, amma bari in rama salloli na sai mu tattauna, tunda abin da ya kawo ni wajen ki kenan. Ina gama faɗar hakan na miƙe, jiri na kwashe na fito tsakar gidansu don kama ruwa. Uwani kuma ta ci gaba da aikin tuwonta. Ina kan yin alwala yaran Uwani suka shigo gidan da sallama. Matar gidan buɗar bakinta ta ce, wannan wace iriyar rashin tarbiyya ce za ku shigo wa mutane gida da gudu? Salon ku zubar mun da miyar da ko kayan ɗakin uwarku in an siyar ba zai siyar miyar ba. Yaran suka yi turus. Ni dama na san irin matsalolin da Uwani take fuskanta a gidan nan, shi yasa ban yi mamaki ba. Gashi Uwani ta kasance kamar zawayi wajen rashin haƙuri, ai kuwa nan ta tanka. Maman Shamsu kenan. Bakin cikinki ta kashinki zai koma da izinin Allah. Ni Uwani na fi ƙarfinki, kuma in mijinki ya fi nawa mijin kuɗi, ai ni na fi ki more aure, tunda mijina bai taɓa zagin iyayena ba, kuma bai taɓa korata da watan azumin Ramadana ba. Da haka ki iya bakinki. A mugun zafi Uwani ta yi magana cike da hargowa. Yaran na kaɗa ciki don gudun kar su kantamo kalmomin da suka shige shekarunsu. Da Uwani da Maman Shamsu sun ci uwar saba da har sai da mazajensu suka dawo daga masallaci suka raba wannan ja'iba. Don wallahi na kasa riƙe Uwani sam. Har zani Maman Shamsu ta fincike mata ya rage daga ita sai tsumma siket ɗin ciki. Ɗayan matar gidan ce ta ɗauko ma Uwani zanin ta ɗaura. Baban Shamsu cikin son bin goyon bayan matar shi ba tare da bin ba'asin abin da ya faru ba ya ce, a ɗayan biyu ya kamata ko ku bar gidan nan ko kuma mu tashi mu bar muku gidan. Wannan bala'in ya yi yawa, don wata rana wannan jarababbiyar karyar matar taka za ta iya illata min mata. Karya ka ce mata Kasimu? Uwani ba karya ba ce tunda ba ta leƙen mazan mutane in sun shiga bayan gida. Uwani, Iyabo, ku shige ciki kar ku tanka musu. Shigewa muka yi muka bar mu Hafizu faɗa. Matan gida sai ihu suke yi, ni fa har na rama salloli na ba a daina gwabza habaice habaice ba. Wannan ta jefa ma wannan, wancan ta rama. Wani na tsaye a bakin ƙofa riƙe da labule sai barin zance take faman yi. Yara kuma sai cin tuwonsu suke yi a yunwace. Wani dan Allah ki rabu da Maman Shamsu ki shigo mu tattauna matsalolinmu. Labulen ta sake muka shige uwar ɗakin ta, duk muka yada zango akan katifa. Wai Uwani mai matan nan take nufi da ke ne haka? Shari mana, bakin ciki take yi min. Jiya jiya fa na kama ta tana barbaɗa min garin magani a ƙofar ɗakina. Kin ga ɗauki babu daɗin ma da muka yi ne kuwa? Mu ne har gidan mai unguwa fa, amma kin ga ta sake takalo ni. Ajiyar zuciya na sauke, labarin duk matsaloli na ba Uwani da ƙudirina da dalilin zuwa na wajenta. Lallai rayuwar mata cike take da ƙalubale mai yawa. Wata matsalar ta uwar miji irinki, wata matsalar ta ƙannen miji, wata jarabawar ta maƙota ne marasa ƙaunarta, wasu dangin miji, wasu matan maƙota, wata ma abokin miji ko matar abokin mijinta su ne matsalarta. Banda kishiya da shegiya fatala su ba a lissafin su ma. Na tausaya ma Dada ainun, kuma ya kamata ku yaranta ku haɗa kai lallai ku nema mata takardarta. Yabo, amma ramar da kika yi da sauyawarki ta ban tsoro. Hawayena na share. Wani ƙauye ne fa sosai can inda na koma ɗin. Babu ruwan famfo sai wata rijiya guda ɗaya jal, a nan ake ɗiban ruwa. Ba wutar lantarki, babu sabis ɗin waya.
Ba titi, amma suna da makaranta.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like.